Abu na biyu da ita wannan aya ta suratul Baqara take karantar da mu, Allah Maɗaukaki ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan. Sun maka tambaya game da haila, ka ce ƙazanta ne. Allah ya ce fa'tazilun nisaa fil mahid, sai ku nisanci mata a lokacin haila. Wannan shine umarni wanda Allah Maɗaukaki ya yi mana, wato hukunci da yake kanmu. Me yasa Allah ya ce mu nisanci mata a cikin haila? Sai da ya fara bayyana illa, ya ce qul huwa azan, ƙazanta ne. Amma hadisi da duk kaga an karanta akan cewa akwai wata illa ta haila, wannan hadisi bai inganta ba. Misali, akwai hadisin da ake cewa man atamra'atahu wa hiya ha'idun faja'a waladuhu ajzama fala yalumanna illa nafsahu. Wanda ya tara da iyalinsa tana haila sai ya haifi ɗa kuturu. Wanda duk ya tara da iyalinsa tana haila sai ya samu kuturun ɗa, to kada ya zargi kowa face kansa. Wannan hadisin ba shi da asali. Duba al-Majruhi na mujallal na 2 shafi na 74. Malamai sun ce hadisin nan ƙarya aka yi wa Annabi Muhammad. Allah dai ya faɗa, qul huwa azan, ita haila ƙazanta ce, don haka ku nisanci mata a wannan lokaci. To idan Allah ya yi hukunci, wajibi ne akan musulmi ya bi wannan hukunci. Ku nisanci mata a lokutan haila. Wane irin nisanta aka ce mu yi, banda kwanciya da su? Kwanciya da su halal ne mata da suke cikin haila, saboda hadisin Aisha wanda yake sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 241. Aisha ta ce kuntu ana wa Rasulullahi nabitu fi shi'aril wahidi wa ana ha'idun. Ni da manzon Allah muna kwanciya a shimfiɗa guda, a mayafi guda, kuma ina cikin haila. Shi yasa malamai suka ce wajibi ne a yi rabon kwana har da mace mai haila. Ba daidai ba ne don mata tana haila ka ce to kwanan ɗakinta ya faɗi. Wannan saba ƙa'ida ne kuma ya zama an ci hakkinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rabon kwana da mata da suke cikin haila. Amma kamar mata da suke cikin jinin biki, wannan malamai sun ce babu laifi don an ƙi rabon kwana da su, amma nan kuma nan ma ɗin sai an nemi amincewarsu. Sai idan sun amince sannan a ƙaurace musu tsawon kwana 40. Ka duba fatawar Sa'adiyya shafi na 467. Amma haila ba daidai ba ne a nisanci mace domin tana cikinsa. Haka nan mace da take cikin jini na al'istihaba, jini na ciwo, hailan da ba ta ɗaukewa, ita wannan mata ba a haramta tarawa da ita ba, ba a haramta kuma kwanciya da ita ba. Ka duba sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 302 da Fathul Bari mujallal na farko shafin 428. Allah ya ce fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata a lokacin haila. Bi ma'ana kada ku tara da su, abin da Allah Maɗaukaki yake nufi kenan. Abu na uku shine Allah ya ce wala taqrabu hunna hatta yatuhurna, kada ku kusanci matan da suke haila sai sun yi tsarki. Don haka a cikin Almuguni, littafin Ibn Qudama, mujallar na farko shafin 419, ya ce amma alwat'u qabla al-ghusli, in mace jininta ya ɗauke, haramun ne ka tara da ita wannan mata kafin ta yi wanka, fi ƙauli aksari ahalil ilmi, mafi yawan malamai haka nan suka faɗa. Me yasa? Saboda Allah ne yake wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusance su sai sun yi tsarki. Tsarkin nan kuwa ba wai ɗaukewan al'ada ake nufi ba, har sai sun kai ga yin wanka. Idan Allah ya yi hukunci wajibi ne mu bi. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, baya kasancewa daidai ga mutum mai imani ko mace mai imani, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, Sannan a samu suna da wani zaɓi na ransu daban. Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, sai kuma aka samu kana da wani zaɓi daban. Allah ya ce wannan bai dace ba. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wanda yake saba ma Allah, yake saba wa manzonsa, hakika wannan yana bace bata bata mabayyaniya. Don haka idan mace tana haila, Allah Maɗaukaki ya haramta mana mu kusance ta kusanta ta jima'i. Wala taqrabu hunna hatta yatahurna. Kada ku kusance su sai sun yi tsarki, inji Allah Maɗaukaki. Mafi yawan malamai kuwa fatawarsu kenan, sai mace ta yi wanka kafin nan ma ka kai ga jima'i da ita. Akwai hadisai da dama waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar mana akan mutumin da ya saba ma ka'idan nan. Misali hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 522, yana Sunan Tirmizi da kuma Sunan Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata ha'iban aw imra'atan fi duburiha aw kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Wanda ya tara da mai haila ko ya tara da mace ta duburanta ko ya tafi gun boka, wannan mutum ya kafirce ma abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad. Wannan hadisi yana da tsanani. Akan haila, Allah Maɗaukaki ya tsawatar mana, ya ce, wala taqrabu hunna hatta yatahurna, kada ku kusance su sai sun yi tsarki. Annabi kuwa ya ce, wanda ya tara da mai haila ko ya tara da mace ta duburanta ko ya tafi ga boka, wannan mutum ya kafirce ma abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad. Wannan hadisi yana da tsanani, don haka ya kamata mu gane, in Allah ya hukunci, wajibi ne mu kiyaye wannan hukunci. Saba ma dokar Allah haramun ne akan musulmi. Kuma hadisi ya tabbata game da kafara, wanda a dalilin kafaran nan yasa malamai da dama suke cewa akwai sauƙi tattare da waɗannan abubuwa guda uku waɗanda Annabi ya haɗa a cikin hadisi guda: jima'i da mace mai haila, da jima'i da mace ta duburanta, da kuma tafiya ga boka. Tafiya ga boka shine ya tabbata babu shakka mutum yana kafurta, amma waɗannan abubuwa guda biyu suna da sauƙi, musamman tarawa da mace a lokacin haila, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta yin kafara akan haka. Tunda ko akwai kafara, ashe akwai sauƙi kenan. Hadisin Abdullahi dan Abbas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, aka tambayi manzon Allah fil ladhi ya'ti imra'atahu wa hiya ha'idun, mutum ne ya tara da matarsa tana cikin haila. Qala, sai Annabi ya ce, ya tasaddaqu bi dinarin aw nisfi dinarin. Mutumin nan sai ya ba da sadakan sulan zinare ko rabin sulan zinare. Ko dai ya ba da sadakan sile na zinare shine addinar, ko kuma sule guda, a rabin sule din shine nisfu dinar. Yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 238. Abdullahi bin Abbas ya ce, idza asabaha fi dami fa dinaru. Abinda Annabi yake nufi, idan mutum ya tara da matarsa tana cikin jinin, tun jinin bai ɗauke ba, to wajibi ne sai ya ba da sadaka kwatankwacin sulan zinari. Wa idza asabaha fi inqita'id dami, idan kuwa jinin ya ɗauke amma kafin ta yi wanka sai mijin ya tara da ita, fa nisfu dinar, to shi kuma zai ba da rabin sulan zinari. Bambancin kenan, wanda ya tara da mace tana cikin jinin haila, wajibi ne ya ba da sadaka na sulan zinare. Idan jinin ya ɗauke kafin ta yi wanka, zai ba da sadaka na rabin sulan zinare. Akwai riwaya da take Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 118. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kana daman ahmara fa dinarun, wa in kana daman asfara fa nisfu dinarin. Idan jinin ja ne, to zai ba da sulan zinare. Idan kuwa jinin ya zama ruwan kwai, to zai ba da rabin sulan zinare. Wato abin nufi, lokacin da macen take cikin jinin al'ada, jininta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da cewa wannan lokaci mutum zai ba da sile ne guda, amma in jinin ya ɗauke, to za a samu jinin da ke fita daga jikinta Launinsa ma ya canza, don haka rabin sulan zinare ne. Kimansa kuwa shine 5,000, naira 5,000 da naira 40 ko? Ga wanda ya tara da matarsa tana cikin haila, ya ba da sulan zinare, in ji Annabi Muhammad. Sulan zinare kuwa kimarsa naira 5,000 ne da 40. Idan ko jinin nata ya ɗauke kafin ta yi wanka ya tara da ita, to zai ba da rabin haka. Sai ka yi lissafi. Ka duba fatawar Lajnatid Da'ima a mujallar na 19, shafi na 274. Malamai suke cewa ita wannan mata ita ma kafaran yana kanta, idan da zaɓinta ne kenan aka tara da ita, in kuwa da ƙinta ne aka tara da ita, to kafaran yana kan mijin ne shi kaɗai. Abu na huɗu wanda Allah ya karantar da mu a cikin wannan aya shine ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Lalle Allah yana son masu yawaita tuba, kuma Allah yana son masu kulawa da tsarki, masu ƙoƙarin tsarkake jikunansu. Mutumin da yake yawaita tuba Allah yana son shi, mutumin da yake kulawa da tsarki shi ma Allah yana son shi. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Wannan ya dace da hadisin Sayyiduna Umar wanda yake sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 48. Wata sunna da ya kamata mu riƙe ta da kyau saboda albarkan da yake cikinta, da yawa mutane sun santa, amma tunatarwa abu ne mai tasiri ga mai imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake man tawadda'a fa ahsana alwudu'a, wanda yayi alwala ya kyautata wannan alwala tasa, thumma qala, bayan ya gama alwala sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. فتحت له ثمانية أبواب الجنة يدخل من أيها شاء. Za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ta kowace daga ciki ya ga dama zai shiga. In ka gama alwala, ka yi wannan zikiri, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. In kayi wannan addu'a, annabi ya ce Allah zai buɗe maka kofofin aljanna guda takwas. Amma ɗaga yatsa babu shi a sunnar Manzon Allah. Haka nan ma ɗaga ido ɗin, ka duba Irwa'ul Ghalil a mujallar na farko shafin 135. Da yawa in sun gama alwala sai mutum ya ɗaga yatsa. Babu shakka akwai hadisi, amma hadisin bai inganta ba. Da ɗaga yatsan da ɗaga idon dukkan su ba su da asali. Abin da ake so ka riƙe shine wannan zikiri: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Akwai wani hadisi na Abdurrahman bin Sabit wanda tabi'i ne, yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2380. Yace sa'altu Hafsata binti Abdurrahman, na yi tambaya ga wata mata da ake kiranta Hafsa bintu Abdurrahman, ‘yar uwarsa ce. Fa qultu laha, nace mata, inni uridu an as'alaki an shay'in, ina so in miki wata tambaya, wa ana astahyi an as'alaki anhu, amma fa ina jin kunya. ‘Yar uwarsa ce. Ina so in miki tambaya game da al'amari na addini. Faƙala, sai ta ce masa, sal yabna akhi amma badalaka, ya kai dan uwana, yi tambaya abin da duk ya bayyana gare ka, abin da kake so tambaye ni, in dai na san amsa zan baka. Qala, sai ya ce, as'aluki an itiyanin nisa'i fi adbarihinna, ina tambayan ki game da hukuncin tarawa da mata ta bayansu. Kaga tambayar tana da nauyi, bare kuma a ce za a yi ta ga mace, shi namiji ne ita mace ce. Wannan tambaya in aka yi ta mutum sai ya ɗauka mai tambayar ba shi da kunya, don haka yasa ya gabatar da uzurinsa kafin ma ya yi tambaya. Ina da tambaya amma fa ina jin kunya. Sai ta ce ka yi tambaya. Ya ce tambaya ta a game da hukuncin jima'i da mata ta baya ne, ko kin san wani abu daga sahabban Annabi Muhammad akan wannan hukunci?
Faƙala, sai ta ce, haddasatni Ummu Salama, matar manzon Allah ta bani labari. Matar Annabi Muhammad ta bani labari. Kaga hikimar da yasa ya tambaye ta kenan, saboda ita ta yi zamani da sahabban Annabi Muhammad, ta san matan manzon Allah, don haka za ta bashi amsar tambayan da yake so. Tambaya ce da take tsakanin maza da mata. Mai amsa wannan tambaya ko sai mace. Wannan mata ita ma ta samu amsan ne daga wajen mace ‘yar uwarta, matar manzon Allah. Akwai saɓanin al'ada, kana samun wannan ƙabila al'adarta daban, waccan ƙabila ma al'adarta daban. To abin da ya faru kenan farkon musulunci, in ji Ummu Salama, matar Annabi Muhammad. Ya ce, kanatil ansaru la tujabbi, matan Madina in za a yi jima'i da su ba su yin goho. Wa kanatil muhajirina tujabbi, su kuwa matan muhajirai, matan Makka kenan da suka hijira suka dawo Madina tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su kuma a wajen jima'insu suna goho, in ji matar manzon Allah. Hukunci ya zama tilas sai an faɗa. Shi yasa matan Annabi Muhammad take wannan bayani. Ummu Salama ta ce matan Madina al'adarsu in za a yi jima'i da su ba sa yin goho, amma matan Makka su kuma mutanen Makka al'adarsu ta wajen jima'i suna goho. Wa kanat yahudu taqulu, to Yahudawa a Madina suke, babu Yahudawa a Makka a wancan zamani. Suna da al'ada, Yahudawa suna cewa innahu man jabba imra'atahu kana alwaladu ahwal, duk wanda yayi jima'i da matarsa ta yi goho ya tara da ita ta baya, to za a haifi ɗa mai harare garke. Mai harare garke shi ne ake kira cross eyed, wanda idanunsa ba su tsaya daidai ba, kaga wannan idan ya karkace, wancan ya karkace. Yahudawa suke da wannan al'ada, suna gaya wa Larabawan Madina, in dai kuna tarawa da matanku suna goho ta baya, to babu shakka in an haifi ɗa sannan sai ya taho da harare garke. Falamma qadima al-muhajirin al-madinata, Ummu Salama ta ce to a lokacin da masu hijira musulman Maka suka dawo Madina, musulunci ya kawo wani alkhairi na auratayya tsakanin mutane daban-daban, tunda musulunci ya karantar da cewa musulmai duka ɗaya ne. Don haka mutumin Maka sai ya auri matar Madina, mutumin Madina ya auri muhajira matar Maka, auratayya ya shiga tsakani. Nakahu fi nisa'il ansar fajabbuhum. To mutanen Makka sun auri matan Madina, su kuwa mutanen Makka sun saba a nasu hali ta wajen jima'i da mata, sukan yi jima'i da mata ta baya. Matan Madina kuwa ba su saba da haka ba. Ummu Salama ta ce to mazan Makka muhajirai da suka auri matan Madina sai suka samu matsala. Duk wanda ya zo zai tara da matarsa yake ta yi goho, zai ta ce a'a, ba zai yiwu ba. Fa abati mar'atun an tuti a zawjaha, sai kowace mace ta ki biyayya ga mijinta, yana son ya jima'i da ita ta baya ta ki. Wa qala, sai ta ce lan taf'ala zalika hatta atiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ban yadda in yi maka biyayya kai jima'i da ni ta baya ba sai mun je ga manzon Allah, sai na yi mai tambaya. Kaga sahabbai sun fahimta komai kankantar mas'ala wajibi ne a yi tambaya ga Annabi Muhammad. Ashe Annabi ya taho ne ya karantar da mu rayuwa baki ɗayanta, hatta ma yadda za mu yi jima'i da matanmu. Sahabbai sun fahimci haka. Don haka mace ta ƙi yadda mijinta ya tara da ita ta wannan siffa, ta ce ban yadda ba sai na je na yi tambaya ga Annabi Muhammad. Ummu Salama ta ce to fa'atat, sai ga wata mata ta zo, kuma ranar Annabi yana gidan Ummu Salama. Fa zakarat laha zalika, me ya kawo ki? Tace ina da tambaya, na auruwa ne, shi ko muhajiri ne, to gashi nan ya taho zai jima'i da ni, ya ce sai dai in yi goho, ni ko na ce ban yi, mu ba mu saba da wannan ba, ba zan yadda ba sai na tambayi manzon Allah. Abin da ya kawo ki kenan? Tace eh. Sai tace to ijlisi hatta ya ati Rasulullah, ki zauna hatta ya ati Rasulullah, har dai manzon Allah ya taho. Idan Annabi ya zo zan gaya masa, sai ki je ki isar da tambayar ki. Wannan mata tana zaune, in ji Ummu Salama. Falamma ja'a Rasulullah, a lokacin da manzon Allah ya iso gida, sai Ummu Salama ta ce to ga Annabi ya zo, bismillah. Istahayatul ansariya, Ummu Salama ya ce wannan mata kuma sai kunya ya rufe ta.
An tas'alahu, ba za ta iya tambayan annabi ba. Wannan tambaya ta yi girma, me za ta ce wa annabi? Sai ta tunani yadda za a fito da tambayan nan dai ba mafita. Ta ce kai, fa kharajat, ba sallama, ta bar gidan ta fita, ta kama hanya ta tafi. Bayan ta tafi, Ummu Salama ta ce fa zakartu zalika, sai na faɗi wannan lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na faɗi haka ga annabi, na ce masa ya Rasulullah, kaji kaji, kaga matar da ta fita, wannan mata ta taho ne ta yi maka tambaya. Annabi ya ce me tambayan? Tambayanta shine ko halal ne mutum ya tara da matarsa ta baya? To amma fa kunya ya rufe ta, ta kasa tambayan, ta kama hanya ta tafi. Sai annabi ya ce ud'u hali, ki kira min ita. Fa du'iyat, sai aka kira wannan mata ta dawo. Kafin ta iso sai Allah ya saukar da aya ta gaba, nisa'ukum harsul lakum.
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Sai Allah ya saukar da aya ta 223 ta suratul Baqara, nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne, fa'atu harsakum anna shi'tum, sai ku je ma gonakinku ta inda kuka so. Wa qaddimu li anfusikum, kuma ku gabatar makawunan ku aikin alkhairi a lokacin jima'i, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, za ku sadu da Allah a ranar kiyama, wa bashirin mu'minina, kuma kai albishir ga masu imani. Matan nan tana isowa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mata wannan aya, nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Shikenan matar ta samu amsa. Manzon Allah ya ce samaman wahida, in dai ta hanya ɗaya ce za a yi jima'i da ke ta baya, wannan halal ne. Wa samamu as-sabilul wahid, wato hanya guda. Akwai riwaya ta biyu da take cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2381, hadisin Sayyiduna Umar. Abdullahi dan Abbas ya ba da labari, ya ce ja'a Umar ila Rasulillah, sai ga Umar ya taho ga manzon Allah a rikice. Ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, halaktu, na dai halaka. Kala ya ce wa ma a halaka ka, me halaka ka ya Umar? Kala sai ya ce hawwaltu rihli al-lailata, ai daren jiya na hau abin hawa na ta baya, wato abin nufi ya tara da iyalinsa ta baya. Falam yarudda alaihi shay'an, manzon Allah bai mayar masa da amsa ba. Fa auha Allahu ila rasulihi hadhihi al-aya, shine Allah yayi ma annabi wahayin ita wannan aya, wato dalilin saukanta kenan. Allah ya saukar da aya, nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Akwai sabubba da dama waɗanda malaman sunna suka ambata dalilin saukan ita wannan aya, kuma waɗannan hadisai baki ɗayansu sun inganta. Allah ya saukar da wannan aya, don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar, aqbil wa adbir, ka tara da iyalinka ta gabanta ko ka juya ta bayanta, abinda ake so wattaqi dubura wal haibata, ka kiyaye jima'i da ita ta dubura da kuma lokacin haila. Wannan shi ya tabbatar da cewa haramun ne mutum ya tara da matarsa ta dubura, kamar yadda Allah ya haramta jima'i da mace a lokacin haila. Allah ya ce wattaqullaha, ku kiyaye Allah, wa alamu, ku riƙa sanin cewa annakum mulaquhu, lallai fa za ku sadu da Allah a ranar kiyama. Abubuwa biyun nan an haramta muku, jima'i da mace a lokacin haila da kuma jima'i da mace ta duburanta. To amma akwai sahabbai waɗanda suka samu kuskuren fahimta kamar Abdullahi dan Umar. Yake ganin tunda Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum, matanku gonakinku ne, ku je ma gonakinku ta duk inda kuka ga dama, ta duk inda kuka ga dama, ashe jikin matarka ta ko ina halal ne gare ka, inji Abdullahi dan Umar. Wato farjinta halal ne gare ka, duburanta ma halal ne gare ka, Fahimtar sa kenan. Wannan labari ya isa ga Abdullahi dan Abbas a zamanin sahabbai suna da rai. Ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi da kuma Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1896. Abdullahi dan Abbas aka ce masa ga fahimtar fa Abdullahi dan Umar. Allah ya ce matanku gonakinku, ku je ma gonakinku ta duk inda kuka ga dama. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to dubura wajen gona ne? Ai an san farji nan ne gona inda ake shukan ɗako, ita kuwa dubura me ake shukawa? In ji Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce ba haka ba ne, kuskure ne. Kana hazal hayyu min al ansar. Kun ji dalilin saukan wannan aya? Wannan jama'ar mutanen Madina suna da al'adarsu. Wa hum ahlun wasanin, a zamanin da kafin annabi ya taho Madina matsafa ne, suna bautan gumaka. Ma hadha hayy min al-yahud, suna zaune da wancan jama'a ta Yahudawa, wa hum ahlu kitabin, su ko Yahudawa masu littafi ne. Kanu yarawna lahum fadlan alaihim min al-ilmi. Sai larabawan Madina suna ganin ai Yahudawa suna da daraja don ko Allah ya ba su ilimi, suna da littafi, akwai littafin at-Taura a wajen su. Tunda suna da littafi, to yau larabawan Madina sai suna kwaikwayon al'adan Yahudawa, suna ganin cewa ai Yahudawa masu ilimi ne, duka wata al'ada su ma tana da kyau. Fakanu yaktaduna bi kasirin min fi'lihim. Abdullahi bin Abbas ya ce don haka larabawan Madina sai suna yawaita kwaikwayon Yahudawa ta al'adunsu. Galibin abin da suka gaba Yahuda ya aikata, sai larabawan Madina su ma su aikata. Hujjansu ai Yahudawa suna da ilimi, mai ilimi kuwa ba zai wani abu mara kyau ba. Saboda haka duk abin da suka ga Yahudawa sun aikata, su ma sai su aikata, inji Abdullahi dan Abbas. Fa kana min amri ahlil kitab, yana daga cikin al'amarin Yahudawan Madina, la ya'tuna nisaa illa ala harfin. Al'adar su ita ce ba sa jima'i da mata sai dai su kwanta a gefen jikinsu. Wannan ita ce al'adar Yahudawa, inji Abdullahi dan Abbas. Kafin Annabi Muhammad ya koma Madina, idan Yahudawa za su yi jima'i da matansu, matan sai su kwanta a gefen jikinsu, ba sa yin rigingine, ba sa wato ba su yin goho, ba sa rubda ciki, sai su kwanta a gefen jikinsu. Abdullahi bin Abbas yake wa zalika aftaru ma yakunu ma takunu mar'a. Wannan ita ce siffar da tafi sutur ta mace, mace ta kwanta a gefen jikinta. Fa kana hadha al-hayy min al-ansar, to sai zamanto larabawan Madina kad akhadhu bi zalika an fi'lihim min fi'lihim, sai su ma suka kwaikwayi Yahudawa, in za su yi jima'i da mata, matan sai su kwanta a gefen jikunansu. Abdullahi bin Abbas ya ce ana nan akan haka sai Allah ya turo Annabi Muhammad. Manzon Allah ya gama wa'azinsa a Makka shekara 13, ya hijira ya dawo Madina, aka wajabta hijira ga musulmai, mutanen Makka suka ringa tiɗaɗowa Madina ana zuwa. Su kuwa mutanen Makka ba su san wannan al'adan ba. Abdullahi bin Abbas ya ce wa kana hazal hayyu, su kuwa mutanen Makka yashrahuna nisaa sharha, warware mata suke iyakan warwarewa, in ji Abdullahi dan Abbas. Me ake nufi? Wato suna jima'i da mata ta kowace siffa, wa yatalazzazuna min hunna, suna jin daɗin jikin mata, mutaqabbilatin, imma ta gaban matan, wa mudabbiratin, koko ta bayan matan, wa mustalqiyatin, mata su yi rigingine. Duka waɗannan siffofi mutanen Makka suna bi ta wajen jima'i. Falamma qadima al-muhajiruna al-madinata, a lokacin da muhajirai suka iso Madina, tazawwaja rajulun minhum imra'atan min al-ansar, sai ga wani mutumin Makka ya auri matar Madina. Fa zahaba yasna'u biha zalika, mutumin Makka sai ya tafi zai mata abin da ya saba yi a Makka, ya tara da mace ta yadda ya ga dama, a kwance, a rigingine, ta juya ta baya, ta gaba, ta ko ina. Fa an karatu alai, tace ba zai yiwu ba, in ji Abdullahi dan Abbas. Wa qalat, tace inna kunna nu'ta ala harfin, mu mutanen Madina al'adar mu ta wajen jima'i shine mu kwanta a gefen jikinmu. Fasna zalika, in kana son ka tara da ni to haka zaka yi, wa illa in ko baka yadda ba, fajtanibni, to ka nisance ni, ba zan taɓa yadda ka kwanta da ni rigingine ko da ciki ko in ma goho ba. Fa shari'a amru, magana sai ta bi gari, in ji Abdullahi dan Abbas. Magana ta yaɗu, fa balaga zalika Rasulullah, sai labari ya isa ga manzon Allah.
Da labari ya isa ga manzon Allah, fa anzalallahu, shine Allah ya saukar da wannan aya, inji Abdullahi dan Abbas: nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne, fa'atu harsakum anna shi'tum. Kun ga Allah ya sake warware wata al'ada ta Yahudawa kuma. Al'ada ce ta Yahudawa, ba sa cin abincin mai haila, ba sa shan abin shan mai haila, suna koran mai haila daga gida. Manzon Allah da ya taho sai Allah ya warware wannan al'ada, ya haramta. To al'ada ce ta Yahudawa, in za su yi jima'i da mata, yayi mata su kwanta a gefen jikinsu. To Allah sai ya warware wannan al'adar ma, aka haramta ta. Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, matan ku gonakin ku ne, ta inda kuka ga dama ku shige ma gonakin ku. Wato bi ma'ana abin nan da wannan balaraban Makka zai yi shine daidai, ba abin da mutanen Madina suke yi ba. Abdullahi bin Abbas da ya karanta wannan aya ya ce dalilin saukanta kenan. Sai annabi ya ce abin da muqbilatin halal ne ku tara da mata ta gabansu, wa mudbiratin ko ta bayansu, ba da an yakuna fil farji. Abinda kawai yake wajibi a kanku shine zamanto kuna jima'i ne ta farji. Wa inna ma kanat min qibali duburiha fi qubuliha, in ma ta baya za ku tara da mata, ku tabbata dai ta farji ne. Shine sai Abdullahi bin Abbas yake fa auhama Ibnu Umar, wannan aya ta sa Abdullahi dan Umar yayi kuskuren fahimta. Abdullahi bin Abbas ya ce wallahu yaghfiru lahu, Allah ya gafarta ma Abdullahi bin Umar. Da yake dukkan su sahabbai ne, ana iya samun kuskure a gun kowa. Sai ce wa amma inna ma kana alhadisu ala haza, in kuna son ku ji dalilin saukan ayan nan, to yadda na gaya muku ɗin nan fa shine Allah bai taba halatta a yi liwa'i da mace ba, in ji Abdullahi bin Abbas. Da aka ce ku tara da matanku ta baya, ana nufin ta farjinsu, haramun ne ku tara da matanku ta duburansu. Wannan Allah Maɗaukaki ya haramta, kuma ita ma matan haramun ne ta yi biyayya ga mijinta. Idan miji ya nemi liwaɗi da mace, haramun ne ita wannan mata ta bashi dama. Ta zo fatawar lajnati da'ima, mujallal na 18, shafin 281. In ma ya matsanta, daidai ne aure ya mutu akan wannan. Me yasa? Saboda liwaɗi yana da sharri a karantarwar Annabi Muhammad. Ba daidai ba ne mace musulma ta yarda mijinta ya dinga liwaɗi da ita, ya saba ma sunnar Annabi Muhammad. Akwai hadisin Huzaima bin Sabit, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1561, ya ce inna sa'ilan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani mutum da yayi wa Annabi tambaya. Hadisi ya inganta, wani mutum yayi wa manzon Allah tambaya an ityanin nisa'i fi adbarihinna, ya Rasulullah, ina hukuncin mutum yayi jima'i da matansa ta duburanta? Faƙala halalun, sai manzon Allah ya ce halal ne. Da annabi ya faɗi haka, in ji Huzaima bin Sabit, qala, sai ya ce au qala, ko a wata riwaya ya ce la ba babu laifi. Falamma walla, mutumin ya juya ya kama tafiya. Ashe annabi bai fahimci tambayarsa ba ne. Shi mutumin yana tambaya ne ainihin jima'i ta dubura, ba wai ta baya ba, ba wai macen ta yi goho aka yi jima'i da ita ta farjinta ba, an yi jima'i da ita ne ta dubura. Manzon Allah da ya fahimci tambayar nan sai ya ce ku kira min shi. Sai aka kira mutumin ya dawo ya ce kai fa kulta, wai ka sake tambayar dan inji manzon Allah. Sai ya ce ina tambaya ne game da jima'i da mace ta duburanta. Amin duburiha, shin amin duburiha fi qubuliha? Annabi ya ce kana nufin ta juya bayanta aka yi jima'i da ita ta farjinta? Ku je da manzon Allah yake ƙoƙari ya tabbatar da gaskiya, an aje kunya a gefe. Kana nufin wannan amin duburiha fi qubuliha, kana nufin ta yi goho aka yi jima'i da ita ta farji? Fa na'am, yake wannan daidai ne. Amma duburuha fi duburiha fala, manzon Allah yake amma ta juya baya a yi jima'i da ita ta duburanta, manzon Allah yake wannan haramun ne. Inna Allah la yastahyi min al-haq. Sai manzon Allah yake Allah baya kunyan faɗan gaskiya. Da ya faɗi wannan magana, annabi ya ce Allah baya kunyan faɗan gaskiya. La ta'tun nisaa fi adbarihinna, kada ku yarda ku je wa mata ta duburansu. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1561. Kun ga ƙarara annabi ya siffanta haramcin mutum ya tara da mace ta dubura, ya siffanta mana abin da ake nufi da kai goho kai jima'i da ita ta farji ake nufi, ba ta dubura ba. Na biyu, akwai hadisi yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 930, hadisin Abdullah bin Abbas, hadisin Abdullah bin Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce La yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fi dubur. Manzon Allah ya ce Allah ba zai kalli wanda ya tara da namiji ta duburansa ko ya tara da mace ta duburansa, Allah ba zai kalli wannan mutumin ba a ranar tashin kiyama. Wanda ya tara da namiji ya yi liwaɗi da shi ta duburansa da wanda ya tara da mace ta duburanta, manzon Allah ya daidaita su a hukunci, hukuncin su ɗaya, dukkan su Allah ba zai kallace su ba a ranar tashin kiyama. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi. Kun ga wannan hadisin shi ma ya tabbatar da haramcin liwaɗi da matar aure. Sannan na uku, hadisin Abu Huraira yana cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1560. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ladhi ya'ti imra'atahu fi duburiha, wanda yake tarawa da matarsa ta duburanta, la yanzuru Allahu ilaihi yawmal qiyama, Allah ba zai kallace shi ba a ranar tashin kiyama. Ga hadisin Abdullah bin Abbas da hadisin Abu Darda'i, duka waɗannan sahabbai sun ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai kallaci mutumin da ya tara da mace ta duburanta ko ya tara da namiji ta duburansa, Allah ba zai kallace shi ba a ranar tashin kiyama. Har ma Abdullah bin Abbas da Abu Darda'i, waɗannan dukkan su sahabban Annabi Muhammad ne, kowannensu yana cewa la yaf'alu zalika illa kafirun, babu wanda yake liwaɗi da namiji ko mace face kafiri, kafiri ne kaɗai yake liwaɗi, inji Abdullahi bin Abbas da kuma Abu Darda. Kun ga ashe liwaɗi yana da tsananin hukunci a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine a ƙarshen aya Allah yake cewa wattaqullaha, da ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar makawunanku. Me ake nufi da ku gabatar makawunanku? Kafin ka yi jima'i da matarka ana son ka yi addu'a. Wannan addu'a ta tabbata a sunnar Manzon Allah. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'o'i da yawa, cikin su akwai wannan addu'a na jima'i. Yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna ahadakum idza ata ahlahu qala, da dai a ce ɗayan ku in zai yi jima'i zai ce bismillahi. Ashe hata jima'i ana yi mai bismillah a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma magana ce ta Allah, tunda Allah ne ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar makawunanku. Jima'i ni'ima ce Allah maɗaukaki yayi wa ɗan adam. Duk sa'ilin da zaka amshi wata ni'ima akwai buƙatar ka zama mai godiya ga Allah, ka tuna ni'imar Allah. Allah maɗaukaki ya ce ku gabatar makawunanku abu na alkhairi kafin ku yi jima'i din. Manzon Allah yake to kafin ka yi jima'in ka ce bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytan mimma razaqtana. Ita ma matan babu laifi don ta faɗa, ko da shike hadisi ya taho ne akan cewa mijin ne zai faɗa, amma ba a keɓance maza kawai da faɗin wannan addu'a ba. Malamai suna cewa ita kanta ma matar yana da kyau ta yi wannan addu'a. Addu'a mutum biya fi mutum ɗaya. Ka zo fatawar lajinati da'ima mujalla na 19 shafin 356. Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar makawunan ku aikin alkhairi, sannan ku tabbata farkon jima'in ku zuwa ƙarshen jima'in ku an samu tsoron Allah. Shi yasa ya ce wattaqullaha, ku kiyaye Allah, ku san fa akwai ranar da Allah zai tada ku a gabansa a ranar tashin kiyama, kuma za a muku hisabi. Wa alamu annakum mulaquhu, ku sani cewa Allah za ku sadu da Allah. Wa bashiril mu'minin, sai Allah ya ce kayi albishir ga masu imani.